Barkanmu dai, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin takaitattun labaran AIA Hausa Network. Yau 28 ga watan Satumba, shekara na 2025. Za ku saurari takaitattun labaran ne daga bakin ni Abdul Ɗan Hajiya. Da farko dai za ku ji cewa matatar man Dangote a Najeriya ta sanar da ci gaba da sayar da man fetur da farashin Naira, ƙasa da sa'o'i 24 bayan da ta sanar da dakatar da hakan, matakin da ta ce zai fara aiki a wannan Lahadin. A ranar Juma'a matatar Dangote ta sanar da abokan hulɗarta cewa za ta dakatar da sayar musu da mai da Naira, kuma daga ranar 28 ga wannan watan shirin zai fara aiki, duba da cewa tana sayar da mai na fiye da adadin abin da aka sahale mata, kuma ba za ta ci gaba da hakan ba. Wata kotu a Najeriya ta yi fatali da buƙatar bayar da belin jagoran 'yan gwagwarmayar neman ƙasar Biafra ta ƙabilar Ibo zalla, Nnamdi Kanu. Tana mai cewa masu gabatar da ƙara sun bayar da ƙwaƙƙwaran shaidu da suka sanya dole sai ya wanke kansa daga tuhumar ta'addanci da cin amanar ƙasa da ake masa. A shekarar 2015 ce aka fara kama Kanu, jagoran haramtacciyar ƙungiyar IPOB mai neman kafa ƙasar Biafra, amma ya tsere a shekara na 2017. Aka kuma sake kama shi a ƙasar Kenya a shekarar 2021. A ɗaya ɓangaren kuma, Hukumar Kula da Sufurin Jiragen Ƙasa ta Najeriya wato NRC ta bayyana cewa jiragenta da ke jigilar fasinjoji daga Abuja zuwa Kaduna za su koma aiki a mako mai zuwa. To yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin rahoton wasannin ƙwallon ƙafa. Liverpool da Manchester United za su fafata wajen siyan ɗan wasan bayan Everton wato Jarrad Branthwaite mai shekaru 23. Manchester United na shirin zawarcin ɗan wasan Atletico Madrid ɗan ƙasar Ingila wato Conor Gallagher mai shekaru 25 a duniya. Atletico Madrid na zawarcin ɗan wasan gaban Marseille ɗan ƙasar Ingila wato Mason Greenwood mai shekaru 23, wanda ƙungiyar ta Faransa ta yi wa farashi a kan fam miliyan 65. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan karan. A madadin abokanan aiki da suka taimaka rahoton ya zo muku, ni Abdul Ɗan Hajiya nake cewa ku kasance tare da AIA Hausa Network.